أداء فريضة الحج. الحمد لله الذي أكمل لهذه الأمة شرائع الإسلام، وفرض على المستطيع منها حج بيته الحرام، ورتب عليه جزيل الفضل والإنعام، وجعله سببا لرفع الدرجات ومحو الآثام، حمدا يوافي نعمه الصغار والعظام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الغني ذو الجلال والإكرام، سبحانه لا تنفعه طاعة الطائعين ولا تضره معصية العصاة وجور الطغاة والمجرمين. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، خير من لبى، خير من أحرم ولبى وطاف بالبيت الحرام، وعلى آله وصحبه الكرام الذين تطلعوا من ماء زمزم، ويا له من ماء طاهر ونفيس، وباتوا بمنى وفاضوا بعرفة ووقفوا بالمشعر الحرام، وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الزحام، يوم تطأ فيه 1000 قدم على قدم، يوم الفزع والهول لقوم ولآخرين يوم الراحة والسلام. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله واعلموا أن من تمام نعم الله ورحمته عليكم ومن بالغ حكمته أن جعل لفرائضه حدودا وشروطا لتنطبق الفرائض وتتحد المسؤولية، وجعل هذه الحدود والشروط في غاية المناسبة للفاعل والزمن والمكان. قال تعالى: الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. الحمد لله حمدا كثيرا يوافي نعمه الصغار والعظام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، رب برع الخلق بدون مثال سبق، وهو الوحيد الذي يتصرف ويكيف أمورهم. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أصلي وأسلم عليه صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Jama'a, wannan huɗuba kamar yadda aka ji tana ƙoƙarin bayani ne akan wajabcin aikin haji.
Aikin haji yana da hikimomi da dama, amma idan mutum ya yi tsan ya duba sai ya ga shi kaɗai ne, duk da yake dai akwai wasunsu, amma babu wanda ibada ta gaba da ta kuɗi ta fito ɓalo-ɓalo a ciki irin aikin hajji. Idan ka duba za ka ga cewa abinda musulunci ya soma kintsawa domin ya sauƙaƙa wa ɗan adam zama lafiya a duniya, zama lafiya da Allah da bayan Allah, shine kintsa harshensa. Aka ce a soma da ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. In kai shekara 1000 in ka faɗe ta a wajen Allah, komai ya wuce. Saboda Allah a wajensa duk mutumin da ya faɗi kirki na kirki ne. Kuma bakin nan hore maka shi da aka yi, akwai buƙatar ka rinka sa masa lizzami. Ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah dai babban aikinta ta kintsa harshe, ta kuma nuna wa ɗan adam muhimmancin magana mai kyau ko mara kyau. Idan ka duba na biyu, an ɗora sai sallah. Sallah alaƙa ce da za ta nuna waye kai a cikin zaman jama'a. Sallah ita ce take haɗa mai shi da mara shi. Sallah ita ce take haɗa malami da wanda bai taɓa zuwa makaranta ba. Sallah ita ke haɗa ɗan kasuwa da ɗan siyasa. Sallah ita ke haɗa mai mulki da wanda ake mallaka. Sallah ita ke haɗa namiji da mace. Wannan manufar Allah a ciki, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Ba wanda ya cancanci ka taimaka masa irin ɗan uwanka wanda kuke bauta wa Allah tare. Magana ta uku shine zakka. Zakkan nan Allah ya farlanta ta saboda ya ƙara kintsa zaman tare na musulmi a ko'ina suke a duniya. A hikima ta Allah, kamar yadda malamai masu bincike suke cewa, duk inda ka ga Allah ya aje gungu ko rukuni ko taron jama'a, a unguwa ne, a local government ne, a jiha ne, a ƙasa ne, a wani yanki ne na duniya, to ya aje mutane kamar uku ƙwarara. Ya aje malamai a cikin waɗanda idan suka yi aikinsu za su yayyafa wa wutar jahilci ruwan sanyi, in dai sun tsaya sun yi aikinsu. Na biyu, masu dukiya waɗanda dukiyar da za su yi tsan su duba su yi tunani gaba da baya, za su san ba wanda ya ba su ita, ya tara musu ita, ya tsare musu ita in ba Allah ba. To waɗannan ma da za su yi aikin da ya kamata a rukunin gungun jama'a, za su iya yayyafawa wutar talauci ruwan sanyi. Rukuni na uku, akwai mutane da Allah zai ba su alkalimatul masmu'a, ma'ana Allah ya ba su authority, ya ba su dama, in suka faɗa a yi sai a yi, in suka ce a bari sai a bari. Su ma za su iya yayyafawa ainihin wutar rashin adalci da ake yi wa jama'a ruwan sanyi. Amma waɗannan ukun idan ba su yi aikinsu ba, to daga nan ne za ka ga wato hazo na jahilci ya rufe duniyar musulmi. Baƙin talauci wanda Larabawa ke cewa alfaƙarul mudqi'u sai ya zo ya lulluɓe mutane. Rashin adalci yadda mutum bai san yadda zai da kansa ba ya zo ya kewaye rayuwar mutane, saboda waɗannan mutanen uku ba su yi aikin da Allah ya ɗora masu ba. Wannan addini namu ya tsara komai, babu abin da muke buƙata sai mu ji, mu nemi sanin me ya ce a yi, a yi a gani. Allah.
Tabaraka wa ta'ala da ya aiko mana da Alkur'ani ya ba mu tabbas a kai, ya ce alif lam mim, sai ce zalikal kitabu la raiba fihi. Duk mai littafi yana da tantama akan littafinsa, to banda Alkur'ani. Duk abin da ya faɗa ya ce haka yake, haka yake, in aka yi za a ga haka. Daga nan sai aka zo aka je maganar haji. Haji ibada ce wacce in ka duba za a ga so ɗaya aka wajabta ta, to so ɗayan ta isa. Tunda aka yi duniya ba a taɓa shirya taro gagarumi ba, za a taɓa shirya taro na a zo a gani irin wanda ake yi a aikin haji ba. Saboda haka muradin Allah, in ka tafi aikin haji, tara hankalinka. A nan ana cewa da kai akar makalla, kai ne malam, ko kuma kai ne yallaɓe, ko kai ne waye, ko kai ne waye, ko to shi kenan ka je haji, to tara hankalinka ka gani a nawa ka zo a ƙididdigar mutanen da ke wajen. Ka zo a na 10, wani bai zo a na biyu ba ma, wani bai zo a na ɗaya ba ma, ba a ma san da shi ba. Kuma aikin haji idan ka je zai koya maka cewa ka dogara, ka yadda, ka amince da Allah, domin ka shiga rugunsumin da ba wanda zai fitar da kai sai Allah. Tun somawa da an rufe jirgi aka ce kirif, to shi kenan ka koma hannun Allah sai yadda ta yiwu. Daga nan har aje taro na ɗawafi, taro na Arafa, taro na, in ban da ikon Allah ba wanda zai dawo da kai gida. Sannan kuma idan ka je aikin haji, ka je ne ana son a nuna maka ka fa shirya, ka fa kintsa, ka sa abin da ake sa wa mamaci likkafani, ka ɗaura da ka je kai wanka da kanka, kai za ka yi wa kanka wannan wankan, ka ɗaura wa kanka gyabto da kanka, ka yafa wa kanka mayafi, kanka ba hulla, takalminka faɗa ne. Haka za ka zo ka shiga rugunsumin mutane. In aka ce a gane ka, wallahi ba za a iya gane ka ba. Ana tuna maka cewa akwai kabari fa, wannan fa alama ce za ka shiga kabari. Akwai ran da wannan wankan ba kai za ka yi ba, yi maka shi za a yi. Wannan abin da ka sa likafanin ba kai za ka sa ba, sa maka shi za a yi. Me shirin ka idan haka ta zo? A lura da kyau. Abin da kake tarawa na dukiya, Allah ya ce akwai gatan da ya yi maka. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin, sai ce tajiduhu inda Allah. Abinda kuka ɗiba daga dukiyarku kuka gabatar dan lahirarku, dan samun arzikin lahirarku, to za ku same shi, Allah ya muku transfersa. Amma idan ka ce a'a, ga guri nan, riƙe kayanka, ai dai za ka zo, tunda baka taɓa ganin wanda ya yi dawon ba. Aikin haji, yan uwa, kwanaki na tuna mana cewa Allah ya yi duk maganar da kaga Allah yi, wallahi babu ƙaramar magana. Wala rafasa wala fusuqa wala jidala, waɗannan ababen gurin yin su ne, shi yasa kaji Allah ya ce kada a yi su, gurin yin su ne. In ana so Allah ya karɓi hajjin, to a shiga taka tsantsan. Jama'a, mai salati ga manzonmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ne ya umarce mu, ya ce mai haka a cikin Alkur'ani mai girma, yana cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم، وبارك على محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، ودمر أعداء الدين، واكتب السلامة والعافية لعبيدك المؤمنين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه الدقيقة والجليلة يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاة يرحمني ويرحمكم الله.